Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To, shin ranka daɗe, me za ka iya cewa dangane da matsalar rashin tsaron da muke fama da shi a Najeriya, musamman ma jihar Katsina?
To, al'amarin rashin tsaro na ƙasar nan ya shafi ko'ina, amma tun da kin yi tambaya game da jihar Katsina zan dawo. Amma dai mu dawo maganar rashin tsaro a Najeriya. Duk wanda yake cewa ai muna gani ana rubuce-rubuce na yaudara na ƙarya cewa minista ma na ilimi da Garba Shehu mai ma shugaban ƙasa, mai murya shugaban ƙasa, sun tabbata da rashin kunya suka ce wai an samu tsaro a Najeriya. Saboda kawai suna Abuja, suna Villa, suna Maitama, suna Asokoro. Amma duk jami'in gwamnati da zai fito ko ɗan baran da gwamnati wanda zai ce maka wai akwai tsaro a Najeriya, wala na farko da ya ji kunya, na biyu Allah wadaransa, na uku ya cuci ƙasar nan, na huɗu mun bashi da fitowar rana da faɗuwarta. Don kowa da ya san ƙasar Najeriya babu tsaro wallahi. A gidanka baka da tabbas, an daina hirar ƙofar gida ba tabbas, a majalisa ba tabbas, a makaranta da asibiti da banki da kan titi, a tasha duk ba garanti. Kai yau a makabarta ƙagara kuke idan kun je wajen binne gawa sauri kuke a gama ku taho san ko a makabarta ba abin da bai iya faruwa. Ina wannan abin ya samu musabbabi? Wurare uku. Rashin tsaron Najeriya ya samo asali ne wajen mutane uku, ko wajen masu hannu da masu biyo a baka, ko mai ake cewa masu haƙƙi uku. Su wane ne? Na ɗaya, 'yan Najeriya gaba ɗayanmu. Menene rawar da muka taka wajen kawo tashin hankalin tsaro a ƙasar nan? Gata. Masu sace mutane da 'yan bindiga da amurabas da masu yankan mutane, ai mutane ne ba aljannu ba ne ba, kuma a ƙasa suke zaune ba a sama ba, kuma a cikin anguwanni suke, suna da iyaye, suna da ‘ya'yaye, suna da mataye, suna da ‘yan uwa, suna da makwabta, suna da abokan ma'amala daban-daban, kuma an san suna abin nan, amma an rufe masa asiri saboda kwaɗayin abin da suke ba mutane ko saboda tsoro na rayuwa. Ai bai yiwuwa ka ce in ka je unguwa yau da ka je wata unguwa a Kaduna, misali ka tafi Tudun Wada misali, sai ka je ka samu dattawan Tudun Wada, ka ce da Allah kana so a kawo maka samari 100 wa'anda san suna da mutunci, ba a san su ba? An san su. Kuma da za ka je ka ce a kawo maka samari 'yan iska marasa mutunci a Tudun Wada, an san su. Duk unguwar da ka je, duk garin da ka je a Najeriya, ka ce an nuna maka mutumin banza da mutumin kirki, an sani. Kuma kai kana ganin ɗanka na hidima, gidan haya kake, baka da mota, baka da mashin, sana'a ka gaba ɗaya ba ta kawo ma ₦10,000 a wata, sai ɗanka ya zo ya sai maka mota, ya gyara maka gida, ya kama kayan sawa, ya kawo buhunan abinci, ya baka kuɗi. Wai sai ka ce albarkar rayuwa ce, ba za ka binciki ina ya samu kuɗin nan ba a matsayinka na mahaifinsa. Ke ma uwa kina gani yakki ta kawo maki wannan, ta kawo maki wannan, ta kawo maka abinci, ta kawo maki kuɗi, ba ki bincika ina ta samu. Wannan shine rawar da 'yan Najeriya muka taka gaba ɗayanmu. Mun san masu ta'adin nan, mun san masu ta'asan nan, mun san masu cutar da mu, mun san masu sata mutanen nan, mun san su ko 'yan uwanmu ne ko makwabtanmu ne ko abokanmu ne. Amma ko tsoro ko rashin kishin ƙasa ko kwaɗayi abin duniya ya sa mun kau da kai, shi ya sa muke biyan farashin yanzu. Na biyu, sai shugabanni. Shugaba shi ne shugaban ƙasa da dukkan jami'ansa, gwamna da dukkan makarabansa. Ban maganar local government chairman, saboda gononi sun ƙwace local government gaba ɗaya. Local government chairman ya zama hoto, ya zama shirme, ya zama kawai ado.
A dan shi kawai sunan shi ya fito a cikin tsarin mulkin Najeriya. Wata rawa suka taka? Tsarin mulki cewa ita kanta gwamnati tana ansa sunanta ne a yayin da ta kare rayukan mutane, ta kare mutuncinsu, ta kare dukiyoyinsu, ta kare kaddarorinsu, ta kare mutuncinsu, kuma ta ba su 'yanci. Duk gwamnatin da ba ta iya kare dukiyar mutane, ta kare rayuwarsu, ta kare mutuncinsu, ta kare 'yancinsu, wannan ba gwamnati ba ce ba. In za ta shekara 1000, la'ananna gwamnati ce. A tsarin mulki la'ananna ce. Kuma cewa aka in ma ba ta iyawa ta tafi. Kuɗi na hannun gwamnati, sojoji na hannun gwamnati, 'yan sanda na hannun gwamnati, sauran jami'an tsaro suna hannun gwamnati. Saboda haka gwamnati ba ta da hujja cewa ba ta iya kawo tsaro. Abin da ya faru, an fahimci cewa kuɗin tsaron nan trillions ake magana a Najeriya, ba na jihohi ba, na tarayya. An kashe daga shekara ta 2015 zuwa yanzu, ana magana trillions aka ce an kashe akan tsaro, kuma Allah ya san babu tsaron nan. Saboda ka abin tambaya, wai gwamnatin tarayya, ina kuɗin da ake cewa an kashe na tsaro, suna hannun wa? To ga an sa ba daga bakin Mahadi ba. Shugaban EFCC kwanakin baya kaɗan yake cewa cin hanci da rashawa da sata da ake yi a Najeriya, akasarin kuɗaɗen suna na an gina manya-manyan gidaje a Abuja, shi ya faɗa, manya-manyan gidaje a Lagos da Port Harcourt da Kano da Kaduna da sauran wurare. Ga ansa ta fito daga bakin gwamnati. Ai in ba sace kuɗi ake ba, kuɗin da ake cewa an kashe na tsaro, inda za a jera 'yan Najeriya mu miliyan 200 da wani abu a raba mamu, ai da kowa ya fita talauci wallahi. Wanda bai taɓa kama 100,000 ba sai ya kama ta gargargar a hannunsa, wani kuma ya kama fiye da haka. Sai na uku, jami'an tsaro. Jami'an tsaro in za a ba su tiriliyon kan tiriliyon sau tiriliyon, in dai ba su da kishin zuwa su kare al'umma, wa za su yi ba wallahi. Kuna gani dai jehi jehi sai a samu jami'in tsaro an kama shi yana kai ma 'yan bindiga mi bindiga, yana kai ma 'yan bindiga mi harsashi, yana kai ma 'yan bindiga mi abinci. A samu farar hula ɗan Najeriya mana kishi ya sai fetur ya kai ma 'yan ta'adda, ya sai abinci ya kai ma 'yan ta'adda, ya sai kama su rufe ya kai ma 'yan ta'adda daga cikin gari zuwa cikin daji. Ko kuma a samu jami'in tsaro wanda aka ba amana ta mutane, aka miƙa masa bindiga da kuɗin mutane, aka sai mai uniform, aka yi training ɗin shi, ake bin shi albashi, aka kai shi ƙasashen waje, aka koyar da shi yadda ake tsaro a ƙasar nan. Amma sai ka samu jami'in tsaro ya juya ma al'umma baya, ya saci kuɗin al'umma, daga ƙarshe ma ya yi shiga burtu ana kashe mutane tare da shi. Duk ga suna ana bugawa a jaridu. To wa'annan su an guda uku, 'yan Najeriya, jami'an tsaro, gwamnatoci. A jiha gwamna ne ke riƙe da kuɗin tsaro. Duk jiha akwai security board. Amma yanzu ga man jiha wadda ke zaman lafiya a arewa, sai dai kaɗan daga cikinsu. Ni dai jiha ta ba ta zaman lafiya, Katsina. Cikin ƙananan hukumomi 34, guda 12 wallahi suna hannun 'yan bindiga, da wuya a zaɓe sai wata ƙaddara. 1/3 na local government jihar Katsina suna hannun 'yan bindiga. Akwai inda in an ce ka je baka zuwa. Akwai ƙauyuka da na sani, billahi azum sun fi 300 ba kowa. Akwai makarantu da asibitocin ƙauyuka nan 'yan bindiga suka ɗauka suka maida shi ne zangonsu. Kun ga 'yan wa'annan ƙauyukan ba su zuwa makaranta, in baka lafiya baka iya zuwa asibiti, hanyoyin wurin nan sun mutu, kasuwanni sun mutu. Shi yasa duk ƙasar nan ba inda ake bala'in talauci da yunwa da fatara da ƙuncin rayuwa irin jihar Katsina, wallahi babu. Ba inda ke da 'yan gudun hijira waɗanda suka cikin bala'i irin 'yan gudun hijirar jihar Katsina. Kuma an yi bizar da su, an yi banga da su. Shi yasa kullum nake tambaya, ga zaɓe ya taho, wai gwamnatin APC ta tarayya da ta jihar Katsina, don Allah idan sun je misali ƙananan hukumomin Jibiya, Batsari, Ɗan Musa, Sabuwa, Safana, Kurfi, Bakori, in ci gaba ma, Wai dan Allah in sun je su ce mutanen nan ku zaɓe mu dan me? Me za su gaya wa mutanen ƙauyukan nan? Cewa mu ne APC, mun zo ku ƙara ba mu ƙuri'a. Su ƙara ba ku ƙuri'a a ci gaba da kashe su? Ko su ƙara ba ku ƙuri'a talauci ya ci gaba? Ko su ƙara ba ku ƙuri'a gonakin su gagare su? Ko su ƙara ba ku ƙuri'a a ci gaba da sace su? Ko su ƙara ba ku ƙuri'a ‘'ya'yansu su ci gaba da zama ƙasa a makarantu? Ko su ƙara ba ku ƙuri'a asibitoci su gagare su yanzu? Ko su ƙara ma ƙuri'a ‘'ya'yanku da suka shekara 5, 6, 7, 10, wani ya gama digiri, wani ya gama NCE, wani ya gama diploma, shekara 10, saboda 'ya'yan talakawa ne aiki ya gagara. In an kawo aiki na jiha, na 'ya'yan manyan 'yan siyasar jiha ne da 'ya'yan gwamnati. In an kawo na tarayya, na 'yan majalisu ne. Talakan jihar Katsina, wallahi ba a taɓa ƙarni na duniya inda aka samu talaka ya yi saranda ya miƙa hannu. Wallahi duk talakan Katsina ya yi saranda ya miƙa hannu, bai da tsimi, bai da dabara, bai da wayo, bai da mafita, bai da gata, wallahi sai wajen Allah. Kishi 80 bisa ɗarin talakan jihar Katsina, wallahi billahi tallahi, ba su cin abinci sau uku a rana. Wa'anda ke da gata masu ci sau biyu a rana, wa'anda suke da sa'a masu ci sau ɗaya a rana. Amma wallahi akwai kishi 30 ba wanda ya san me zai ci da safe sai safe ta yi. Ba magana abincin rana bare abincin dare. Wallahi ba ruwan sha mai kyau, ba wurin kwanciya. Kishi 40 bisa ɗari ciki ɗimauce suke wallahi. Shi ne halin da ake ciki yanzu, kuma cikin irin wannan halin da ake so a je a yi wa'annan mutanen tallar 'yan takara. Ma ga yadda za a yi APC su yi tallar 'yan takara. APC na Najeriya ta Abuja, in sun je Katsina, muna nan Musa ido mu ji tallar su. APC jihar Katsina, muna nan muna jira mu ji me za su tallata.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.